Sallah a harami. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi
wasallam ya ce as-salatu fi masjidi afdal min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Annabi ya ce sallah ɗaya a masallaci na ba fa daidai take da sallah 1000 ba. Afdalu min alfi salatin, ya fi falala akan salloli 1000 fi ma siwahu, duk inda kai sallan a duniya, illa masjidil haram, sai dai in a masallacin Ka'aba kai. Amma in ba a Ka'aba ba ne, duk inda ka kabbarta sallah, kai azahar, aka yi sallama aka sallame, to idan ka je Madina kai sallar azahar din ɗaya, ta fi wannan azahar guda 1000 da kai a garin nan. Wasalatu fil masjidil haram, Allah ya ce, annabi ya ce sallah a masallaci mai alfarma afdalu min mi'ati alfi salatin fi masiwahu, ya fi sallah 100,000 a duk inda ka yi shi in ba a masallacin harami ba ne. Sallah 100,000, inda mutum zai samu sallan azahar guda ɗaya a harami na Makka, idan ya dawo gida in zai yi azahar 100,000 ba zai kamo azahar ɗaya da ya yi a harami ba.
Allahu Akbar.
Ka buga lissafi, duk rana ɗaya, duk awanka 24, salloli 5 Ubangiji ya farlanta maka. Duk awanka 24 Allah ya farlanta maka sallolin dole guda 5. Idan ka ƙirga biyar biyar ɗin nan na wata ɗaya kwana 30, za ka samu salloli 150 Allah ya farlanta maka a kowane wata. Idan ka buga sau 12 zai baka sallah 1,800 Ubangiji ya wajabta maka a kowane shekara. Idan ka buga sau 50 zai baka salloli 90,000. Idan da za ka yi sallan shekara 50 a Najeriya, bai kai a zahar ɗaya a Makka ba. Sallan farilla na shekara 50 salloli 90,000 ne. To ɗaya kuma a harami ba fa 100,000 ba, annabi ya ce ya fi 100,000 falala. Saboda haka idan ka samu azahar da la'asar a Ka'aba, idan shekara 100 Allah ya baka, in ka dawo Najeriya, to baka isa ka samu abin da ka samu a sallan azahar da la'asar ba. Yanzu mutum ya biya kuɗi ya tafi, ya ji zafin biyan kuɗi? Yanzu ka haɗa mota da zuwa harami? Jama'a mun fahimta? Ka haɗa mota da zuwa harami? Kowace sallah ɗaya a harami, kowace sallah ɗaya a harami ta fi sallar da ka yi a garinku guda 100,000. To sallar shekara 50 ma a garinku guda 90,000 ne. Kaga bai kai sallah ɗayan harami ba. To ina wadda ya samu salloli 5? Ina wadda ya samu na sati guda? Ina wadda ya samu na wata guda? Jama'a mun fahimta? Wannan ɓangaren sallah na takabbarta sallah, malamai suka ce da annabi ya ce wa salatun fil masjidil haram, ya shafi hatta sallar gawa. Idan kai sallar farilla ninki 100,000 nan ne, in kai ta nafila 100,000 nan ne, in sallar gawa ce 100,000 nan ne. To za ka iya wata 3 a jere baka jiran da kai wata sallah ta farilla baka yi sallar gawa ba. Ita kuma sallar gawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, man shahidal janaza hatta yusalla alaiha, duk wanda ya je wajen sallar gawa ya yi haƙuri ya tsaya har aka yi sallar da shi aka sallame, falahu ƙira, Za a ba shi lada ƙiraɗi ɗaya. A wata riwaya annabi ya ce kowane ƙiraɗi girmansa ya kai dutsen Uhudu. Duk sallar gawan da aka yi da kai aka sallame, Ubangiji zai baka lada, girman ladan ya kai girman dutsen Uhudu. Wa man shahidaha hatta tudfan, annabi ya ce wadda kuma ya raka gawar har aka kai ta kabarinta aka bisne ta, falahu qiratan, za a bashi wannan qiraɗin guda biyu. Jama'a kuna ji? To idan kai sallar farilla a harami, za a baka ninkin sallar guda 100,000. Bayan ka'idar kuma za a ce a yi sallar gawa. In aka yi sallar gawan, ita ma sallar gawan za a baka ladan sallar gawa 100,000.
Allahu Akbar.
To yanzu a rayuwarka baka taɓa sallar gawa ya kai guda 1000 ba.
Allah.
Duk sallar gawanka a haɗa bai kai 1000 ba. Jama'a mun fahimta? A ƙirga iya sallolin gawan da kai a rayuwanka. To can idan kai sallar gawa ɗaya, za a baka ladan kayi sallan gawa 100,000. Kowace 100,000 nan kowanne girmansa girman kiraɗi. To ga wani sirri kuma da har masu sallan ma ba kowa ya sani ba. Gawan idan an zo sallah, wani da ka samu gawan guda 20 za a yi lokaci ɗaya. Kowace gawa ɗaya za a baka ladan sallar gawa 100,000, ta biyun ma 100,000, ta ukun ma 100,000. Ai shi ya sa, doctor, muke ganin ƙauyancin wadda zai tafi Makka ya je yana sallah a hotel. In ka mishi magana sai ya ce ai an yi saɓani, ai duk masallatan Makka ma harami ne. To mun ji mun sallama duk masallatan Makka harami ne, amma a masallacin hotel ɗin ko angonku ana sallan gawa? A can ana sallan gawa? Ina dai a harami ne ake yi. To aje ka samu 100,000 sallan hotel ɗinka aje, ko ka samu 100,000 sallan anguwarku, to wannan dubu ɗari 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 na gawa shi kuma yanzu ka haƙura don kana son kwanciyar hotel. Za ka samu wani salloli biyar ɗin da za a yi, idan ka yi sa'a za ka samu a salloli biyar ɗin nan kun sallaci gawa a ranar ya kai 50 ko fiye da 50. Wata ran za ku sallaci 30. Aka ce maka kowace gawa ɗaya za a baka ladan sallar gawa 100,000, ƙiraɗi ɗai ɗaya ɗai ɗaya 100,000, kuma ka samu a sallah ɗaya an yi sallah wa gawa 20. Ka sha kwana ko baka sha kwana? Haka ne, wai sai ka dace shi wane daga ya samu kuɗi sai umra. Haba mana. Jama'a muna fahimta? Wannan ɓangaren sallah kenan. Wannan ɓangaren sallah kenan. A dawo ɓangaren ɗawafi. A dawo ɓangaren Safa da Marwa. Wannan ɗawafi da kaga ake yi ana kewaye ɗakin Ka'aba, idan har Allah ya ƙaddare shiganka wannan farfajiya mai albarka, in Allah ya yarda ka kasa kayanka kuma ka saya. Abinda ake buƙata ka sauka a gun kana jima kanka ka iso babbar fada.
Allahu Akbar.
Nan ne za ka ga idan an gayyaci mutum bila yana ɓarɓaren jiki, in an gayyace shi government house yana ɓarɓaren jiki, in an gayyace shi wani gidan mai kuɗi yana ɓarɓaren jiki, sai ka samu ya shiga Ka'aba, he is not serious. Alhaji Bashir, wata fada ce, wata fada ce wadda yake bila ma yana kai bukatarsa waccan fada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Duk alhajin da ka sani a duniya da kuɗinsa da abin da ya taka, shi ma can yake tafiya ya kai kukansa. Can ne fada kankat.
Allahu Akbar.
Duk wani wadda ka ji ya taka, to shi ma yakan taka ya fita a bilarsa, ya fita a government house ɗinsa, shi ma ya tafi wannan, ya je wannan wajen. Jama'a muna fahimta? Ji za ka yi a jikinka, ji za ka yi a jikinka ka iso gaba ga wadda shi al'amarinsa in zai biya maka buƙata ba takardu za a cika ba, kun faye kunne.
La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Idan shugaban kasa zai baka aiki, in gwamna zai baka aiki, sai an yi cike cikin takardu. Shi Allah in zai biya maka buƙata zai ce buƙatar ta biya ne kawai. Zai ce buƙatar ta biya ne.
Allahu Akbar.
Malamai suka ce wannan dawafi da ake a ɗakin Ka'aba, idan Ubangiji ya maka dace ka kiyaye haƙoƙinsa, matsayi na harami, martaba na harami, ƙa'idodi na shari'a, daga lokacin da mutum ya isa daura da Hajarul Aswad, idan ya samu ya shafa ya sumbata fa ni'ima, in bai samu ya shafa ba ya yi ishara ya yi kabbara, to daidai yake da ya shiga sallah.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce a tawaf bil bait salatu, dawafi a ɗakin Ka'aba sallah ne. Annabi ya ce kawai sai dai shi an halatta zaka iya magana.
Allahu Akbar.
An baka dama dukkan abin da ya sauƙaƙa maka na ambaton Allah. Alƙur'ani zaka karanta, wani zikiri daga cikin zikirori na ambaton Allah zaka karanta, roƙon Allah, duk abin da za ka yi an baka dama. Malamai suka ce yana da wahala mutum ya yi ɗawafi ya kewaye ɗakin Allah da matsala, kuma lokacin da yake roƙon Allah da hankalinsa da zuciyarsa duka sun tattara akan matsalar da neman mafita abun Allah. Suka ce in dai kai haka to ka jira lokaci kawai.
Allahu Akbar.